Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barkamu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci. A baya mun ɗan fara bayani ne akan kogin Alkauthar, bayan waɗancan sauran koguna da muka yi bayani waɗanda yake suna cikin aljanna. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wato Bukhari da Muslim. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari dai akan mi'iraji da aka tafi da shi, inda yake cewa: bainama ana asiru fil jannati idh ana bi naharin hafatahu qibabul lu'lu'il mujawwaf. Qultu ya Jibril, ma hadha? Qala hadha al-kawthar alladhi a'taka rabbuka, fa idha tinuhu miskun adfar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da nake cikin aljanna tare da mala'ika Jibril, ina cikin tafiya, kawai sai gani na zo gurin wani wato kogi. Wannan kogin nan gefen shi guda biyu, kai ka ce wani abu ne mai kama da ƙubba, wani abu wanda yake an zagaye shi kuma maɗaukaki, wanda yake an yi shi da lu'ulu'u, wanda cikin shi yana da faɗi. Haka za ka kwatanta wannan kogi. Manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake kwatanta abin da ya gani. Nan take sai yake tambayan mala'ika Jibril, yake ce mushi: ya Jibril, menene wannan ne? Sai mala'ika Jibril yake ce mushi: ai wannan shine Alkauthar, ma'ana shine kogin Alkausara da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana duba shi sai ya ga ƙasar gurin wato wani irin ƙasa ne mai ƙanshin almiski, wanda yake ƙanshin almiski yake wannan ƙasa na wannan kogi da aka bashi na Alkauthar. Wannan hadisi ingantacce ne kuma yana nuna mana cewa Alkauthar shi ma wani kogi ne daga cikin kogin aljanna. Sannan hadisi har ila yau ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa lokacin da Suratul Kauthar ta sauka, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wato sahabban shi, yake ce musu: shin kun san ko menene Alkauthar? Da ya tambaye su sai suka ce: Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo su ne suka fi sanin ko menene wannan Alkauthar ɗin, ma'ana ba mu sani ba. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake ba su ansa, yake ce musu naharun, ya ce huwa naharun wa'adanihi Allahu azza wa jalla alaihi khairun kathir. Yake cewa Alkauthar ɗin nan wani kogi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mun alkawarin shi, wanda yake a tattare da shi akwai alkhairi mai yawan gaske. Wannan shine yasa wasu malaman tafsiri suke cewa ma'anar Alkauthar ana nufin alkhairul kathir, alkhairi mai yawa. Har wasu suke gani kamar kila ko ma'anar ita ce alkhairul kathir, annahar ɗin nan ba shine ma'anan Alkauthar ba, saboda a yaren Larabci idan aka ce Alkauthar ana nufin alkhairi mai yawan gaske. Dan an rawaici wannan fassara daga Ibnu Abbas. To amma abin da yake tabbatacce shine ai wannan kogi din shine Kauthar, sannan kuma yana tattare da alkhairai masu yawan gaske. Kenan babu cin karo a ciki. Lallai tabbas a cikin aljanna akwai kogi wanda yake Alkauthar ne, kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Duk wani ɗan aljanna idan ya samu shiga cikin aljanna, muna fatan ya sanya mu daga ciki, za su sha daga wannan kogi na Alkauthar. Sai ƙarin siffofi na shi wannan kogi, menene qualities ɗin shi da wasu characteristics da abubuwan da Allah ya keɓance shi da shi, wanda yake ya sa ya zama na musamman, ya sa ya zama na daban. To akwai riwaya wanda yake ta Anas ɗan Malik ɗin ne har yanzu, amma ita kuma tana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: utitul kauthar, lallai an bani kogin Alkauthar. Fa'iza naharun yajri ala zahril ard, sai gashi ashe shi wannan Alkauthar ɗin nan wani kogi ne da ke gudana a ƙasa ta aljanna. Hafatahu Qibabul lu'lu, yake cewa gefen kautsar ɗin nan guda biyu to kamar wato ƙubba ne, abu wanda yake ƙubba amma kuma na lu'ulu'u. Lu'ulu'u wani irin wato dutse ne mai darajan gaske, mai tsanan gaske. Ko a nan rayuwarmu ta duniya lu'ulu'u ba wai ko ina ne ake samun shi ba, abu ne wanda yake na musamman ne, kafin ka same shi yana da matuƙar wahala sai da kuɗi mai yawan gaske. To gashi kuma aljanna ba irin na nan duniya ba. Sannan shi wannan kautsar ɗin nan yana tattare da wannan lu'ulu'u ta gefen shi guda biyu, sannan kuma ya ɗaga kamar yadda ƙubba takan ɗaga, haka wato gefen wannan alkauthar na cikin aljanna yake, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a wannan hadisi. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa masqufan, wannan kautsar ɗin nan saman shi a buɗe yake, ba a rufe yake ba, babu silin, babu wani roof da ke kan kogin alkauthar, ba a rufe yake ba, a buɗe ne yake, laisa masqufan. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi haka sai yake cewa fadarabtu biyadi ila turbatihi, nan take kawai ina ganin shi sai kawai na ɗan dake shi da hannuna, wannan kogi na alkauthar kenan. Fa'iza turbatuhu miskun azfar, sai gashi ƙasar wannan alkauthar ɗin nan wato kamar miski ne mai tsananin ƙanshin gaske, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani yana iya cewa to ya za a ce kuma kogi ya zama abin da za a sha kuma yana ƙanshin almiski? To kada dai mu manta cewa wannan ni'imomi ne na aljanna wanda yake dama an yi tanajin abin da yake mutum bai taɓa ji ba, wato ido bai taɓa gani ba, sannan zuciya bata taɓa yin tunani akan shi ba. Kenan duk abin da ka ji, wani za ka iya ƙoƙarin hararo ma'anar shi, wani kuma za ka ji ya maka haka. To waɗannan ni'imomi ne na aljanna, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine ya san yadda ya tsara su. Saboda haka wato alkauthar ɗin nan ƙanshin almiski ne yake yi wannan ruwa na alkauthar, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shi kuma ya ji hakan. Sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa hasba'uhu al-lu'lu, sannan kuma duwatsu da ke cikin wannan kogi na alkauthar to kaman ƙananan duwatsu ne na lu'ulu'u. Wannan wato riwaya ta Imamu Ahmad wanda Anas ya rawaita tana nan ingantacciya ce, kuma Albani ya ambace ta a cikin wato Silsilatul Ahadith as-Sahiha. Sannan har ila yau akwai wani hadisi da ke ƙara sharhi, yake ƙara bayani akan wato kogin alkauthar. Shi ma ɗin dai yana nan a cikin Musnad na Imamu Ahmad, kuma daga Anas ɗan Malik ɗin ne wato yake rafa'a, yake ɗaukaka hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi alkauthar ɗin nan huwa naharun atanihi Allahu fil jannati turabuhu misk. Alkauthar wani wato kogi ne wanda yake gudana da Allah Maɗaukakin sarki ya bani shi a cikin aljanna, wanda yake kuma ƙasar wannan kogi ta almiski ce, ƙanshi take yi. Sannan kuma ma'uhu abyad min laban, ruwan shi na wannan kogi ɗin nan ya fi nono haske. Misali ka ɗauki nono na duniya, ai haske ne, fari ne ƙal. To saboda haka wato ruwa na wannan wato alkauthar ɗin nan ya fi nono haske, kuma baka san irin wannan haske ba saboda abu ne na gaibi. Nono dai da muke gani a nan shine za mu iya kwatantawa, sai mu ce to wannan hasken, to wancan ya fi shi tsananin haske, balle kuma a gan shi yaya hasken yake. Sannan kuma wa ahla min al'asal. Sannan wannan ɓangaren gani kenan. Idan aka zo kuma aka ɗanɗana shi, yadda muke jin zuma na da zaƙin nan, to wannan wato kogi idan aka ɗanɗana shi zaƙin shi ya fi na zuma, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tariduhu tuyurun a'naquha mithlu a'naqil jazur. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai tsuntsaye na aljanna wanda yake suna zuwa su sauka a wannan kogi na alkauthar, sukan zo su sha daga wato wannan kogi, wanda yake su kuma wuyansu su wa'annan tsuntsayen na aljanna, kai kana iya cewa sun kai kwatankwacin raƙumi wanda ya isa yanka, ma'ana manya ne kenan, ba irin tsuntsaye da muka sani na duniya ba.
In ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna mana irin daraja da ke tattare da wannan. Haka 'yan aljanna za su dinga sha daga wannan ruwa na Alkauthar, wanda yake abu ne da aka tabbatar wa manzo sallallahu alaihi wasallam kuma aka bashi shi kamar yadda yake gaya mana a cikin waɗannan hadisai ingantattu. Ita ma wannan riwaya ta Imamu Ahmad ingantacciya ce. Imamul Albani ya ambace ta a cikin Sahihul Jami' as-Saghir wa ziyadatuhu. Sannan kogi na aljanna ba wai abin da ya shafi ruwa ba ne kawai bayan Allah, kogi ne daban-daban. Saboda dama ai aya Alkur'ani ta nuna mana haka. Idan muka koma ga Suratu Muhammad, Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana: mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa misalin aljannan nan da aka yi wa bayan Allah na ƙwarai tanajinta, masu jin tsoron Allah, akwai wato kogi daban-daban na ruwa yana gudana a cikin aljanna. Ruwa ne wanda yake bai jirkita ba, pure water ne, tsabtataccen ruwa, babu wata cuta a cikin shi, a tsabtace yake, ba shi ɗauke da duk wani abu na cutarwa. Sannan kuma wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, sannan kuma akwai koguna daban-daban na nono wanda yake launin shi bai canza ba, launin shi bai jirkice ba, bai zama contaminated ba. Domin a yanzu nonon duniya da an ajiye shi wasu 'yan awoyi ne kila yana iya lalacewa, ya fara kumbura, ya fara wari, yana hamami, wanda yake sai an sa shi a fridge kila zai iya preserving din yanayin lafiyan da yake da shi. To shi ko na aljanna wato nono ne fari kal, kyakkyawan nono wanda yake babu yadda za a yi kaga launin shi ya canja saboda wato tsawon lokaci da aka ajiye shi. Sannan kuma wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, a cikin aljanna akwai kogi daban-daban na wato giya wanda yake 'yan aljanna za su dinga sha daga gare shi. Giya ce wanda yake la fiha gaulun wala hum anha yunzafun. Giya ce wanda yake babu wani abu da za ka sha da zai bugar da kai. Babu yadda za a yi ka ji wannan giya tana tattare da wani abu da zai sa ka ji kana surutan banza, ko ka ji cewa hankalinka ya ɗauke, ko ka ji cewa baka san ga inda kake ba. Giya ce tsabtatacciya wadda yake mai daɗi ga masu sha kuma mai ƙanshi, ba ta da wari tare da ita. Allah ya tanaje ta ne kawai ga waɗanda suka yi haƙuri suka bi umarnin shi, ba su sha ta a duniya ba. Idan sun je za su je su sha ta aljanna, wanda yake ba wai kawai a kofi ne kawai za a dinga sha ba, a'a, koguna ne suke gudana na giya, kana ɗiba yadda ka ga dama kana sha. Sannan kuma wa anharun min asalin musaffa, sannan akwai wato koguna daban-daban na zuma. Zuma abu ne mai daraja a duniya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa bayan shi masu tsoron shi zuma a aljanna, wadda shi ne mafi sanin yadda ita ta aljannan take. Sannan kuma zuma ce wadda yake tsabtatacciya, tatacciya, ba ka samunta da matattun ƙudan zuma kamar irin yadda na duniya yake, ko ka same ta da waɗansu abubuwa wanda sai an zo ana ciccirewa ko an je an kai su kamfani an tantance an ware na warewa. Ita waccan already zuma ce lafiyayya tsaftatacciya wadda yake 'yan aljanna za su dinga sha daga gare ta. Aya ta Alkur'ani ce wannan wanda yake tana cikin Suratu Muhammad, da dama ana karanta ta, kuma a cikinta ta nuna mana irin kogi da suke cikin aljanna banda waɗancan hadisai da muka ambata. Idan muka sake dawowa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi na Bahaz ɗan Hakim, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa inna fil jannati bahr al-asal wa bahr al-khamr wa bahr al-laban wa bahr al-ma thumma tanshaqqu al-anhar ba'd. Waɗannan ayoyi ai sun ba mu labari akwai wato koguna daban-daban na wato nono da giya da kuma ruwa Da zuma a cikin aljanna. Menene asalin waɗannan wato koguna da ke gudana na waɗannan abubuwa da muka ambata? To wannan hadisin shine ya zo yake fayyace mana menene asalinsu. Asalinsu wato ai teku ne. A cikin aljanna akwai teku na zuma, sannan akwai teku na giya, sannan akwai teku na nono, sannan kuma akwai teku na ruwa. To daga waɗannan tekuna guda huɗu ne daban-daban ake samun wato suke gudana ta yadda za a zo kuma a samu kogi wanda yake na nono da giya da ruwa da zuma. Wannan hadisi Bahz ɗan Hakim shine ya rawaice shi, kuma hadisi ne wato shi ma ɗin ingantacce. Sannan akwai abin da ya shafi wato wani kogi shi ma har ila yau da ke cikin aljanna, ana kiran shi da suna Bariq. Kogi ne a cikin aljanna mai suna Bariq. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ashuhada'u ala bariq, shahidai suna cikin wani kogi da ake kiran shi da suna Bariq. Shi kuma wannan Bariq ɗin a ina yake, kuma menene bayani akan shi? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa naharun bibabil janna fi qubbatin khadra yakhruju alaihim rizquhum min aljannati bukratan wa ashiya. Ma'ana shi Barik ɗin nan wani kogi ne a ƙofar aljanna shi kuma yake. Ikon Allah kenan. A ƙofar aljanna akwai wani kogi wanda yake waɗanda ke kan wannan kogi suke cikin shi su ne shahidai. Shi kuma a daidai ƙofar aljannan nan yana cikin wani ƙubba ne wadda yake koriya shi wannan kogi ɗin. Saboda haka shahidai suna wannan guri, abincinsu a aljanna yakan zo musu safe da yamma, suke samun wannan abinci daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Ahmad da Tabarani da kuma Alhakim a cikin Mustadrak dukkansu sun rawaice shi. Albani kuma yake cewa hadisi ne ingantacce domin ya ambace shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir. Daga cikin kogin aljanna akwai wani kogi shi ma da ake kiran shi da suna Albaidah ko kuma Albaidah. Shi kuma takaitaccen bayani akan wannan kogi, akwai hadisi da ya tabbata, Albani ya kawo shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir, sannan kuma Anas dan Malik shine ya rawaice shi kuma ya jiyo shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafarki mai kyau yana burge shi, kuma yakan tambaye sahabban shi ya ce musu, shin a cikinku akwai wanda ya wani mafarki? To da zarar manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai wannan magana, to duk wanda ya wani mafarki sai kawai ya taso ya faɗi wannan mafarki, sai kuma a fassara mushi. Saboda haka da zarar mutum ya yi mafarki, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wannan mutum da ya wannan mafarkin, shin ya mutane suke ɗaukan shi? Idan ya zamana wannan da ya wannan mafarki mutane na yaban shi sosai yadda ya kamata, to sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi na'am, wannan mafarkin ya burge shi. Ma'ana ana sa rai kenan wannan mafarkin ya zama gaskiya kenan, tunda mafarki ne na mutumin kirki kuma na bawan Allah na ƙwarai. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya ji an yaba wannan mutum sai ya ji daɗin wannan mafarki ɗin. To ana haka wata rana wata mata sai ta zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai take ce mushi, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, na yi mafarki gani kamar ina cikin aljanna. Ina cikin aljannan nan sai kawai na ji wani irin sauti wanda yake mai ƙarfi, wanda yake sanadiyar wannan sautin sai da aljanna ma ta girgiza. Saboda haka tana jin wannan sauti sai ta ji kuma ana cewa wane ɗan wane, wane ɗan wane, ana ambato sunan waɗansu mutane ana kiransu. Da aka gama kiransu, ita wannan mata sai da ta ambaci sunan mutum 12. Kawai da aka gama kiransu sai gashi kawai dukkansu sun fito sun zo sun zazzauna, suna sanye da wata riga wanda yake ta yi datti, ƙura haka da ɗan baƙi, alamar sun ɗan sha wahala. Gashi kuma jini na zuba daga jijiyoyin wuyansu. Saboda haka suna zuwa Sai kawai aka ce musu, to ku tashi ga baki ɗayanku ku je zuwa ga wancan kogi da ake kiran shi da suna Albaidakh. Suna tashi kawai sai suka tafi, sai aka sanya su a cikin wannan kogi, sai kawai suka fito. Suna fitowa kawai sai gashi sun fito a mafi kyawun sura, mafi kyawun yanayi, cikin tsafta. Duk komi nasu ya warware, babu jini, sannan kayansu ya yi haske fari kal. Hatta fuskansu ma sai ta zama kaman kace wato wata ne a lokacin da wata ya zama ya raba biyu, daidai lokacin da wata ya fi haske, haka za ka iya siffanta waɗannan mutane da shi. Suna dawowa kawai sai aka zo musu da wasu kujeru. Da aka zo da waɗannan kujeru sai aka ce to su zauna a kai. Sai kawai aka zo musu da wani kwano mai faɗi, take ba da labari a wannan mafarkin. Saboda haka ana kawowa sai kasance suna ci daga cikin wato 'ya'yan itatuwa da ke kan wannan kwano. Duk abin da suka juya za su ci daidai gwargwado daga cikin 'ya'yan itatuwa da ke kan wannan kwano ɗin. Ana zaune da take bayanin wannan mafarki da ta yi, sai dama ashe manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura wata runduna zuwa ga wata sariya su je su fita jihadi. Saboda haka sai wani mai bushara ya dawo cikin waɗanda suke da labari ko waɗanda suka halarci wannan yaƙi. Yana zuwa gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan ita wannan mata ta faɗi wannan magana nata ta ɗan ja gefe, sai kawai yake ba da labari fa ga abin da ya faru. An yi wannan yaƙi, sannan kuma abu kaza da abu kaza ya faru, wane da wane da wane da wane sun yi shahada. Sai ya ambaci mutum 12, shi wannan da ya zo, kamar yadda waccan mata take faɗi, ta ambaci sunan komi iri ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ce to a zo mai da wannan matar nan. Ana zuwa da ita sai yake ce mata, ya ke baiwa Allah, ba su labarin abin da kika gama faɗi yanzu. Kawai sai ta faɗi, duk abin ya zama iri ɗaya da bayanin da wannan mutum ya yi akan waɗannan da suka yi shahada. Sai manzo sallallahu alaihi yake cewa to labarin haka yake kamar yadda wannan mata ta bayar, to gashi nan fa haka abin ya faru. Waɗannan mutane guda 12 da suka yi shahadan nan su ne a aljanna, kuma su ne suka samu irin wannan daraja. Allah ya ɗaukaka su da irin wannan daraja. Ya zama na kenan mafarkin wannan mata ya zama gaskiya. Sannan kuma wannan kogi da aka kai su aka sanya su a ciki suka fito suka zama kaman wato alƙamar Lailatul Badr, kaman wata a yayin da wata ya raba biyu. To wannan kogi shine Albaidakh, kuma wannan ingantacciyar ruwaya ce wadda yake ta tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma kogi ne daga cikin kogin aljanna. Yan uwa, kasantuwar lokaci da aka ɗeba wa wannan shiri ya riga ya kawo ƙarshe, dan ana ta nuna min alama. To anan za mu dakata, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya ba mu ikon ganin lokaci na gaba, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokaci, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.